Muna lokacin tafsiri ko? Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyamah. Tabbas Allah yana rantsuwa da ranar alkiyama.
Allahu Akbar.
Wannan ladin mun yi bayani a baya sosai yanda magana mafi inganci cewa la ce ba ta korewa ba, la ce ta ƙarfafa magana. Larabawa suna da irin wannan usulubi, in za su ƙarfafa magana suna zuwa da la. Bayan da suka koro zancen, mai ji ya san cewa wannan laɗin ba ta korewa ba ce ba, ba ta korewa ba ce ba, a'a, la ce ta tabbatarwa. Wasu malaman kuma a nan suna ɗaukar ta suna cewa a ladin nan kamar jawabi ne da abin da ya gabata, wanda su waɗanda kamar kafirai suna cewa la kiyamata, babu tashin alkiyama. Sai Allah ce la a uqsimu bi yawmil qiyama. Ya ma wannan zai zama yana da rauni ko ala ayi halin dai la ce. Wai kuma suna cewa la uqsimu ma'ana ba sai na yi rantsuwa da ranar alkiyama, suna zuwa da wannan alfazu. Amma magana mafi inganci ma'ana ina rantsuwa da ranar alkiyama shine ranar hisabi da sakamako. Wala uqsimu bin nafsil lawwama. Allah ya ce ina rantsuwa da rai wadda take yawan zargin kanta, ma'ana ran mumini kenan wadda take zargin kanta lokacin da ta takaita ga abin da yake ya kamata ta yi. Ran mumini tana zargin kanta idan ta ga ta bar wani biyayya ga Allah da ya kamata ta yi, sai ta zargi kanta akan wannan. Haka nan ran mumini tana zargin kanta lokacin da ta zakkewa wani abu wanda yake Allah ya hana, sai zuciyar kamar yana zargin kansa bai dace wannan ba. To wannan zuciya mai zargin kanta, to Allah shi ina rantsuwa da ita. An ce jawabin rantsuwa an shafe shi, amma jumla take nuna zuwa gare shi shine a yahsibul insanu wanda take gaba. Suka ce jawabin rantsuwa shine la tuba asunna wala tuhasibunna, la tuba asunna wala tuhasibunna, lalle wallahi za a tashe ku, wala tuhasibanna kai ko tunda fi'ili mudari ne mabni, wala tuhasibanna, la tuba asunna wala tuhasibunna, lalle za a tashe ku kuma lalle za a yi muku hisabi. Abin da yake nuna wannan abin da aka shafe shine a yahsibul insanu, yanzu mutum yana tsammani yana riyawa an lan najma izama, cewa ba za mu iya haɗa ƙasusuwansa ba. Ina tsammani cewa don ya mutu mu haɗa ƙasusuwansa, ina ke gani ba zai yiwu ba. To shine Allah ya rantsuwa da alƙiyama. An ce wannan a yahsabul insan, akwai wani kafiri ana kiransa Adiyu dan Rabi'a, ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya Muhammad, ana ina yi ya ce ya Muhammad, in kira shi sunansa tsirara ba girmama ba ya Rasulullah. Sai shi haddithni an yawmil qiyamah, ya ce na zo ka bani labari, ka ban labari game da alƙiyama, mata ya kunu, yaushe za ta kasance, wa kaifa amruhu, yaya al'amarin alƙiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya faɗa masa abin da ya kamata ya gaya masa, ya bashi labari game da alƙiyama, na cewa Allah zai tashi bayi don yi musu hisabi. Sai mutumin nan sai ya ce law ayantu zalika al-yawma wa lam ustadiqu ya Muhammad. Yace da zan ga wannan rana da ido na ma na ganta, ba zan gaskata ka kai Muhammad. Kaji dan iska. Wai in ma ya ganta to me kenan? Ma'ana kaga tun a nan ya nuna kan cewa ba gaskiya ke nema ba. Ya ce wai ko ya gani ba zai gaskata ba. To kuma ina magana kuma ai da ma cewa ai wannan ba zai yi ba, amma cewa ko ya gani sai ce ba zan gaskata ba, ba zan yi imani da kai ba. Sai ce kaifa yajma'u Allahu lil-idama, ta ya A ce Allah zai iya haɗa ƙasusuwa? Sai Allah ya ce aya hasibul insanu Allah najma'a idama. Yanzu mutum yana tsammanin, in ji Allah, mu Allah ta'ala ya ce mutum yana tsammanin mu ba za mu iya haɗa ƙasusuwansa ba. Allah ya ce bala, ya ce ba haka nan, tabbas na jima'uha za mu ta bala, eh lalle za mu tara ta. Ƙadirina, Allah ce kai ba ma magana kana magana ƙasusuwa ba, ƙasusuwa ma na kowa ma iri ɗaya ne ba. Ƙadirina ala an nusawwiya banana, mu masu iko ne akan mu daidaita gabban ƴan yatsunsa. Ba ma ƙasusuwa ba, gabbai na ƴan yatsu nan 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 gabbai duk sai mun jera su, domin gabban ƴan yatsu suna da ban mamaki. Kaga wannan tafin, wannan zanen wannan gabar da zanen wannan gabar, to duk duniya ne kadai aka yi wa. Kai ma naka haka, kai ma naka haka, kai ma naka haka. Kada to hatta wa'annan gabban sai mun daidaita su. Ma'ana idan Allah ya halicci mutane miliyan 1000 a duniya, to kowane ɗaya daban, halittarsa daban ke. Amma ko kashi ko a'a, yadda aka tsara kashinka haka aka tsara kashin wane, aka tsara kashin wane. Shi yasa ɗan adam in yayi ilimi zai ilimin ya kashin ɗan adam yake, in ka karye sai ya jona ka, domin ya san yadda kashin yake. To amma zanen nan na kowa nasa daban. To ba ma ƙasusuwa ba wanda yake suke iri ɗaya ne ma, hatta abin da kowa nasa daban ne, Allah shi masu iko da sai mun daidaita shi. Shi ne ana kiransa basumatul asabi. Shi yasa galibi za ga daga cikin cigaba da aka samu na ɗan adam cewa idan ana so a riƙa tantance mutane sai a ce mutum ya yi mai ya yi dangwale. In za ka shiga wata ƙasa sai a ce ka yi dangwale. Kana dangwalawa shi ke da duk duniya ba mai zane irin naka. Kowa da gaishe Allah ya shi ko nasa zanen daban yake. Wani fa zane kana ganin sa, kaga zanen nan, to kowa nasa daban yake. Farkon mutum a duniya annabi Adam nasa daban yake, ƙarshen wanda Allah zai halitta nasa daban yake. Ba a samun mutum biyu a ce wai zanen su iri ɗaya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da malamai wanda suke a tafsirin ilimi suke yin ishara, suke cewa ke nukan cewa akwai wasu abubuwa da Alkur'ani ya yi nuni gare su wanda suke na kimiyya na ɗan adam. Da shi suna ba da misalin wannan da Allah ya ce ƙasusuwa ne za mu yi haɗawa ba, to gaban ƴan yatsu ma sai mun haɗa su. Me ka magana gaban ƴan yatsu aka? Saboda wannan zanen da yake ciki, wanda kuma ɗan adam a wannan lokacin ɗan adam ba shi da wannan ilimin. Na manta shekarun da na ji wani malami faɗa cewa shekarun ɗan adam ma ya gano cewa dukkanin zanen hannun ɗan adam kowa nasa daban yake. Daga baya ɗan adam ya gano wannan. Allah ce bal, ce ba haka nan ba. Yuridu al-insanu liyafjura amama. Wato shi dai wannan mutum kafiri ina so ne liyafjura amama, ya ƙaryata abin da yake gabansa. Me yake gabansa? Alƙiyama. Ko kuma liyafjura amama, wato mutum da wannan inkarin nasa yana so ya ci gaba da yin fajirci, ya dinga keta alfarma, yana fadawa kan saɓon Allah. Shi yasa yake inkarin alƙiyama, yake ƙaryata ta. Kawai so yake je ta yin fajirci, ya je ta yin tsiya, ya ta yin lalata. Ya sa'alu ayyana yawmul qiyama, shine har yake tambaya wai yaushe ne ranar tashin alƙiyama. Ina cewa yaushe ne ranar tashin alƙiyama. To in yana so ya san tashin alƙiyama, bari a faɗa masa abin da zai girgiza shi. Fa idza bariqal basar, idan wato maganai suka samu ɗimuwa, idan maganai suka samu barika, suka ɗimauce, suka ɗimauce, ganin ɗan adam ya ɗimauce. Wa khasafal qamar, wato wata ya samu kusufi, ma'ana hasken wata ita fi. Wajumi'a shamsu wal qamar, aka haɗa rana da wata, yanda suka gabaki ɗaya suka haɗu a gurin fitowa.
Cakuɗa wanda fito wasu, wani baya haɗuwa da wani. To a ranar za a cakuɗa su gaba ki ɗaya, inda za a jefa su a cikin kogi da ranar su cakuɗa a jefa su. To wannan shine alkiyama. A kula, to kaga rana da girmanta, wata da girmansa, to su ma a lokacin ga yadda za su tsinci kansu. Ballantana kai ɗan tsako ɗan adam ƙaramin halitta. To ta ƙulul insanu, to ana gaya masa alƙiyama, a nan ne mutum zai ce ainal mafar, ina ce, ina matsirata, ina mafaka, ainal mafar, ina gurin guduwa, ina gurin guduwa. Allah ce kalla, aka ce bari, la wazar, babu gurin guduwa, babu wata mafaka, babu wata matsirata, babu wani abu da zai baka tsira da azabar Allah. Ila rabbika yawma idhinil mustaqar, zuwa Ubangijinka kadai a wannan rana matabbaci yake. Makoma a wannan rana tana ga Allah shi kadai. Sai bawa sai yadda aka yi da shi. Sai yadda aka yi da shi. Yunabba'ul insan, to a nan a wannan rana ce ba za a ba wa mutum labari, yawma idin, a wannan rana, yunabba'ul insanu, za a ba mutum labari bima qaddama, da abin da ya gabatar, wa ma akhara, da abin da ya jirkinta. Me abin da ya gabatar da abin da ya jirkinta? Ko suka ce ma'ana shine abin da ya gabatar shine ayyukan alheri, abin da ya jirkinta kuma shine ayyukan sabanin haka. An ce kuma abin da ya gabatar shine abin da ya aikata a rayuwarsa na alheri ko na sharri. Wa ma akhara, abin da ya jirkinta shine abin da ya dasa bayan a rayuwarsa, kuma bayan ya mutu abin yake binsa na alheri ne ko na sharri. An fahimta ko? Daman shi dan adam ayyuka guda biyu ne. Akwai ayyukan alheri da kai, ka yi salloli, ka yi azumi, ka yi sadaka, ka yi taimako, ka sada zumunci, ka yi ɗabi'u masu kyau wanda Allah yake so, ka taimaki al'umma, ka hana zalunci, ka yi kawai irin wannan ayyukan an ka yi su, to shine wanda kai da kanka. Abinda kuma kai jirki, haka nan kuma kishiyar wannan. Ka zo ka yi tsiya, ka yi lalata, ka cuci bayan Allah, kai wa Allah ƙarya, ka bauta wani Allah wa iyazu billah, ka yi abin da Allah baya so. To shi wannan abin duk da kanka kai. Amma abin da ka jirkinta ayyukan gani, amma ka jirkinta su, su ne ayyukan da ka dasa. Ka dasa aikin alheri, ka koyar da mutane ilimi, bayan tafiyarka suna ta yin ilimi. Ka koyar da mutane ayyukan alheri, suna ayyukan alheri. Ka koyar da su gaskiya, suna yin gaskiya. Ka duk wani aiki na alheri ka koya wasu suka dinga yi, to ka mutu ko duk sanda suka yi kana samun kamashin wannan. Haka nan in ka zo ka dasa wani aiki na alheri, to duk wanda ya zo ya tsosana, to za a baka wannan ladan. Duk wanda ya zo ya tsosana ayyukan alheri, a ce ayyukan kai da ka assasa shi, ka zo ka koyawa, ka zo unguwa ka dasa koyar da karatun Alkur'ani, ka zo unguwa ka dasa koyar da karatun fiqh, ka zo unguwa ka dasa yadda za a dinga koyar da ƴaƴan musulmi wato fiqh da hadisan manzon Allah da ayyuka na ƙwarai. To bayan ka tafi aka zo aka koyar da wani abu, duka na da kamashi. Haka nan idan ka zo ka koya wa mutane fitsara, to bayan ka tafi suka iya fitsara, to duk sanda suka yi fitsara, to kana da sakamakon fitsara. Haka nan idan ka zo ka dasa aikin sharri, ka zo unguwa ka dasa inda ake shirya miyagun ƙwayoyi, ka zo ka dasa kana yara, ka zo ka koya musu shan wiwi. To wannan ɗalibin da koya shan wiwi, in ya koya wani Ɗalibi kana da ladan alhakin wannan ɗalibin, wannan ɗalibin shi ma koya wani ɗalibi, an taɓa ka kenan. Shi yasa sharrin ko ya sharri kenan. Shi yasa manzon Allah ya ce duk sanda aka kashe wata numfashi a doron ƙasa, to ɗan Annabi Adamu wanda ya kashe ɗan uwansa to yana da kamasho na wannan zunubi, domin shi ne wanda ya sunnanta kashe mutum da gangan. To dai yana da wannan kamasho. Shi yasa galibi wanda kai aikin sharri akan ka koya mutane sharri. Wallahi to shi na ma'ana ma abin nan za a ba mutum labarin abin da ya gabatar na aikin alheri ko na kishiyarsa da kuma abin da ya jirkinta na aikin alheri ko na kishiyarsa. Shi ne za da yake cewa wani hadisi, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya sunnanta wani tafarki kyakkyawa, to yana da ladan wannan tafarkin da ya yi da kuma ladan wanda ya yi aiki da wannan tafarkin har zuwa ranar tashin alkiyama. Min gairi an yunqasa min ujurihim shay'a, ba tare da wa'ancan din an tauye musu aikin su ba. Haka nan ma wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawm al-qiyamati min ghairi an yunqasa min awzarihim shay. Shi ma wanda ya dasa, wanda ya sunnanta, ya dasa tafarki wanda yake mummuna, to yana da zunubinsa da zunubin wanda ya aikata wannan har zuwa ranar tashin alkiyama, ba tare da an tauye zunubin shi kuma wanda ya din ba. To wannan shine shi sa mutane su kula. To shi na yake cewa to a kan nan za a ba mutum labari. Bal insanu ala nafsihi basira. Ba haka nan ba, mutum zai kasance mai shaida ne akan kansa. Zai shaida akan kansa a mummunan aikin da ya yi, domin komai za a nuna masa. Za a gashi kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Domin za a ranar ne za a yi adalcin da ba a taɓa yi ba. Allah zai ce kayi kaza, kayi kaza, gashi an rubuta, an yi kaza, an yi kaza, ka yadda? To sai ce a shi bai yadda ba. A ce to ai gashi kayi, kuma gashi a rubuce, kuma ga abin nan, to yanzu ya za a tabbatar kayi? Sai shi bai yadda kowa ya mai shaida ba, sai dai shi zai wa kansa shaida. Ka ji wata kotu da ba taɓa yin irin ta ba. Aka ce me ya kake so a yi maka? Ya ce abin da nake so a yi mun shine baya son shaidar littafinsa, baya son shaidar wasu ko annabawa, baya son shaidar mala'iku sun rubuta, baya son shaidar kowa. To waye zai ma shaida? Yace ni zan kai na shaida. Allah Allah, to an baka wannan dama. Sai a rufe baki, hannu sai ya magana, ƙafa ta yi magana, gabbai su ta yi magana, suna jawabi, mun yi kaza, mun kaza. Sai ce to yaya? Sai ci da gaba, sai ci da gaban nasa, kai can, ai duk wannan jayayya ku don ku nake yi. To kun zo kun ba da ni ko? Eh, ai da idan ku nake. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. To shine Allah ke cewa balil insanu ala nafsihi basira. Mutum mai shaida ne akan kansa. Walau alqa ma'azira, ko da kuma ya zo da dukkanin wasu uzurrurruka da zai kuɓutar da kansa, wannan ba zai amfane shi. Ya zo da dukkanin wani uzuri domin zai yi shaida a kansa, ga hujjoji. Ya yi jayayya, ya yi jayayya, duk inda ya bullo an masa. To da bayan an gama wannan bayanai na alkiyama, sai kuma aka shiga bayani na bayanin yadda mala'ika daga cikin hanyoyi, ko a ce bayanin yadda mala'ika Jibrilu yake saukar da wahayi, yayin da yake saukar da wahayi zuwa ga manzon Allah. Manzon Allah, Allah shi la tuharrik bihi lisanak, kada ka dinga motsa harshen ka bihi da karatun Jibril yake maka ya Rasulullah.
Bihi, domin ka yi gaggawa don ka haddace shi, ka daina yin haka. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, wato tattara alqur'ani a kirjinka ya rasulullah, jam'ahu wa qur'anahu, da kuma karantar da shi, karanta shi, ma'ana ka ce iya karanta shi da haddace shi, alaina yana kanmu, za mu hore maka ya rasulullah. Allah ka hore mana. Fa idza qara'nahu, idan aka karanta maka, fattabi qur'ana, sai ka bi karatu. Kai shi in an karanta maka sai ka bi karatu. Thumma inna alaina bayana, sannan kuma bayanin alqur'ani, fahimtar ma'anoninsa da hukunce-hukuncensa da abin da yake rikitarwa na bayaninsa, duk waɗannan bayaninsa Allah ce ai yana kan mutum mun lamunce maka. Shi yasa babu wani manzon Allah fahimta alqur'ani, ba wani manzon Allah fahimta alqur'ani. Duk wanda yake da kai ka ajiye hadisan manzon Allah ka riƙe Qur'ani, to abin da yake so ya faɗa maka shine zai fassara ma